Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Fagen Fama. Shirin Fagen Fama shiri ne da yake karanto muku littattafan yaƙi masu faɗakarwa, ilimantarwa, tare da nishaɗantarwa. Daga nan White Blood, tare da ni Adam Zanna Isu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Dogon Zuma na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan ba ku manta ba, mun huta ne a inda muka ce a ɓangaren Humairu da nasa abokin yaƙin ma abin da ke faruwa kenan. Ana cikin hakan ne abokin faɗan Humairu ya doki ƙirjin Humairu da ƙafa. Saboda ƙarfin dukan sai da Humairu ya yi baya a sama da gudu tamkar an cilla shi daga cikin baka, sannan ya faɗo a kan gawarwakin 'yan uwan nasu su Kaimur a matuƙar galabaici. A nan muka huta kuma za mu ci gaba. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe zaune, ko da ya ga gawarwakin su Kaimur waɗanda aka yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsu, kai daban, hannaye daban, ƙafafuwansu ma daban-daban. Ga jini male-male ya yi wanka a cikinsa. Sai ya ƙwala ihu, ya yi jifa da takobinsa kuma ya miƙe tsaye zumbur. Ya ruga da gudu izuwa kan abokin gwamin nasa. Ai kuwa shi ma abokin gwamin nasa yana ganin haka sai ya yarda tasa takobin ya rugo da gudu izuwa gare shi yana wani irin ihu wanda ka iya firgita mazaje dubu ɗaruruwa a filin yaƙi sai ɗimauci. Burin wannan basamudin shine su haɗa ƙirji da shi da Humairu, domin ya tabbatar da cewa idan hakan ta faru sai ƙasusuwan ƙirjin Humairu sun karere. Saura ƙirsa haɗu kuwa sai Humairu ya yi tsalle a sama cikin shammace ya kama wuyan basamudan da ƙafafunsa biyu. A saman ya murɗe masa wuyan, take wuyan ya karye. Ya bayar da sautin karyewar ƙaƙas. Nan take basamudan ya sulale ƙasa matace. Ƙarar karyewar wuyan nasa ta janyo hankalin ɗan uwan nasa ya juyo da baya a lokacin da shi ma ya samu nasarar damƙar wuyan Humairu ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya ya shaƙe shi, sai gashi ƙafafun Humairu suna wutsul-wutsul a sama kamar an shanya busasshen tsumma a igiya. Iska na walagigi da shi, idanun Humairu kuwa suka yi bulu-bulu kamar za su faɗo ƙasa, har ma ya fara kakar mutuwa. Ko da wannan basamudan ya ga ɗan uwan nasa ya faɗi ƙasa matace, sai ya yi jifa da Humairu tamkar ya yarda jiƙaƙƙen tsumma, sannan ya kurma uban ihu, ya ɗaga takobinsa sama ya ruga da gudun tsiya a matuƙar fusace zuwa kan Haslar. Shi kansa Haslar a wannan lokaci ya karaya, domin bai ma san abin da zai yi ya kare kansa ba. Tun da gashi babu makami a hannunsa, kuma kafin ya ruga inda ya yarda takobin tasa tuni basamudan ya cin masa, don haka sai ya tsaya cak yana tunanin dabarar da zai yi ta yanda zai tseratar da kansa daga wannan basamude. Ya rage saura taku ɗaya jal basamudan ya cin masa, sai kawai ya ga kibiya ta faso ta cikin ƙwayar idon basamudan ya tsaya cak a gabansa kamar an binne ice a cikin ƙasa. Take basamudan ya faɗo ƙasa a sandare ya danne shi suka faɗi ƙasa a tare. Da ƙyar Haslar ya sa hannunsa mai kyau ya ture gawar basamudan daga kansa, sannan ya hango cewa ashe Humairu ne Ya ɗauko kwari da bakan marigayi Ilsan ya harbo Basamudin. Humair da Haslar suka tsaya cak a nesa da juna suna kallon gawarwakin 'yan uwansu. Nan take suka fara zubar da hawaye. Daga can kuma sai suka ruga da gudu suka rungume juna, sannan suka sake fashewa da matsanancin kuka. Masu sauraronmu, mu tattaro akalar hankalinmu, mu koma gare su, mu dube su, mu ga yanayin da suke ciki. Komai rashin imanin mutum idan ya dube su a wannan lokaci, dole ne ya ji tausayinsu, musamman idan ya yi la'akari da babbar asarar da suka yi ta abokansu mutum biyar waɗanda suka shaƙu da su ainun tun ƙuruciya kawo izuwa girma. Bugu da ƙari, gashi sun rasa iyayensu maza, kuma an raba su da iyayensu mata da kuma masoyansu, wato 'yan matan da suke da burinsu aura. Cikin gaggawa Humairu ya cire rigar jikinsa, ya nannaɗe gundulmin hannun Haslar domin har yanzu bai daina zubar da jini ba. Sannan suka miƙe da ƙyar suka tattaro sassan jikin abokan nasu suna ta kuka. Da ƙyar suka samu damar haƙa rami suka binne sassan jikin abokan nasu, suka sa kabarin a gaba suka ci gaba da kuka har izuwa tsawon sa'o'i. Bayan sun yi kuka mai yawa har sun gaji, sai suka ƙura wa junansu idanu. Humair ya duba Haslar yana mai cewa, ya kai abokina kuma ɗan uwana guda ɗaya wanda ya rage mini a duniya, yanzu dai kaga irin bala'in da ya same mu, mun rasa abokai kuma mun rasa kowa. Yanzu menene abin da kake ganin ya kamace mu? Ko da jin wannan tambaya sai hawaye sake zubowa a idanun Haslar, yana mai cewa, ya kai ɗan uwana, ni a ganina rayuwa a duniya ba ta da wani amfani muddin babu masoyi. Ka sani cewa babu wani abu da zai iya gusar mana da baƙin cikin da ke cikin zukatanmu bisa abin da muka rasa. Saboda haka ni ina ganin cewa abu mafi sauƙi a gare mu shine mu kashe kanmu kawai domin mu tafi zuwa ga inda masoyanmu suka tafi. Domin babu wani jin daɗi da za mu samu a nan gaba wanda za mu ji daɗinsa. Wanne daɗi ne zai dawo mana da abokanmu? Wanne daɗi ne zai dawo mana da iyayenmu da kuma matan da muka kamu da tsananin soyayyarsu? Wanne daɗi ne zai dawo mana da ainihin ƙauyenmu na Garul Aswar da mutanen cikinsa? Dukkanin burinmu ya ruguje kuma dukkan farin cikinmu ya rushe. Sa'ad da Humairu ya ji wannan batu, sai ya ji ya kamu da tsananin baƙin ciki fiye da koyaushe. Don haka bai san sa'ad da ya sake fashewa da matsanancin kuka ba. Ba zato, ba tsammani, sai ya ga Haslar ya zaro wata ƙaramar wuƙa a ƙugunsa, ya ɗaga sama zai kirɓa wa cikinsa. Allah sarki, lallai soyayya da ƙauna takan sa bawa ya jefa kansa cikin kowanne yanayi. Cikin baƙin zafin nama, ya yi wuf ya riƙe hannunsa ya ƙara da cewa, haba ɗan uwana, ashe ka manta cewar har yanzu iyayenmu mata da 'yan matanmu na nan a raye a hannun waɗannan basamu dawon azzalumai? Ko da jin wannan batu sai jikin Haslar ya yi sanyi, ya yi jifa da wukar hannun nasa, ya sake rungume Humairu suka ci gaba da kuka a tare. Tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna, sannan Haslar ya janye jikinsa daga cikin na Humairu, ya dube shi ya ƙara da cewa, ka sani cewa ni da kai ba mu isa mu je mu tunkari waɗannan mutane ba har mu iya ƙwato iyayenmu da 'yan matanmu. Tun daga shi da ƙyar da su ɗingoshi muka kashe irin su mutum uku, idan har kuwa ba za mu iya ƙwato su ba, menene amfanin rayuwarmu a doron ƙasa? Da jin wannan tambaya sai Humairu ya jinjina kai ya ƙara da cewa, hakika ni da kai ba za mu iya wannan aiki ba, amma ka tuna cewa idan har da rai akwai rabo, har abada hikima da basira ba sa ƙarewa ga ɗan adam. Ni a ganina za mu iya karɓo jarumanmu, amma Ba ta hanyar tarar waɗannan mutane gaba da gaba ba, ko dai mu nemi taimakon waɗansu al'ummar daga can wata nahiyar daban, ko kuma mu bi sawunsu ba tare da sun sani ba har mu san dabarar da muka yi muka sato jama'ar tamu a cikinsu. Wannan shine kaɗai abin da za mu iya yi a yanzu. Lokacin da Haslar ya ji wannan shawara da Humairi ya kawo, sai ya yi shiru yana nazarinta a cikin zuciyarsa har izuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ya ɗago kai ya dube shi ya ƙara da cewa, ka bani kwana 2 na yi tunani akan wannan shawara da ka kawo. Amma yanzu ya zama wajibi mu tashi mu bar wannan wuri, domin idan 'yan uwan waɗannan samudawan suka ji shiru, dole ne su aiko waɗansu jama'ar tasu su zo su ga abin da ya faru. Humairu ya ɗaga kai ya ƙara da cewa, tabbas maganar ka gaskiya ce, to amma a yanzu ina ya kamata mu dosa? Haslar ya ƙara da cewa, ai babu inda ya kamata mu je face babban birninmu na Lurhaj, domin mu sanar da Sarki Aryan abin da ya faru a ƙauyenmu, saboda a san matakin da za a ɗauka tun kafin waɗannan mutane su isa can. Ni ina ganin cewa ma a can ya kamata mu tsaya a yaƙi waɗannan mutane tare da mu domin mu ɗauki fansa a kansu. Ko da jin wannan batu sai Humairi ya kaɗa kai ya ƙara da cewa, na ga alama kana wasa da al'amarin waɗannan baƙaƙen samudawan da suka bar wannan nahiya tamu. Shin ka manta ne da bayanin da wannan mutumin ya yi mana? Cewa ya yi fa mutanen yawansu ya wuce kima, bai san adadinsu ba. Kana ganin yadda uku daga cikinsu suka kashe mana abokanmu biyar, mu ma da ƙyar muka tsira daga hannunsu. Ina tabbatar maka da cewa ko da ba su fi su 2,000 ba, za su iya halaka gaba ɗayan dakarun Sarki Aryan. Batun ai fito na fito da waɗannan mutane bai taso ba, kuma akwai buƙatar mu ga addininsu da idanunmu. Sai dai a yanzu abu mafi sauƙi shine mu ruga zuwa birnin Lurhaj mu sanar da Sarki Aryan abin da ake ciki. Yanzu dai tun da waɗannan abokan gaba gabas suka nufa, mu sai mu bi ta kudu, mu yi sha tale-tale mu riga su zuwa birnin Lurhaj. Ko da jin wannan batu sai Haslar ya gyaɗa kai ya ƙara da cewa, tabbas na yarda da wannan shawara taka 100%. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa suka zauna. Humairu ya kwance raunin Haslar, wato dungulmin hannunsa, ya wanke shi da ruwa, sannan ya ɗebo garin magani ya barbaɗa a kansa. Sai jinin ya tsaya cak ya daina ɗiga. Cikin sauri suka kama dawakansu suka hau suka zabure su suka nufi ɓangaren kudu, suna waigen kabarin da suka binne abokansu suna zub da hawaye. Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Humairu bayan sun fito farauta sun koma gida, sun tarar da abin baƙin ciki da ba za su taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsu har abada. To masu sauraronmu, al'amarin daman haka yake, yau kai ne gobe ga waninka. To idan ku hakan ne, ya kamata mu yi tattaki masu sauraronmu, ku biyo ni a baya, amma idanunku da hankulanku su dinga bibiyan can ɓangaren tawagar waɗannan samudawan mutane, waɗanda adadinsu ya haura 3,400,000. Sun ci gaba da tafiya ne, ba su yada zango ba sai a bayan sa'a 5, sa'ad da yammaci ya yi sosai. Sannan sarkinsu, wannan mummunan garjejen ƙato wanda ake kira Labarusa, ya tsai da giwarsa ta tsaya cak, sannan ya ɗaga hannu sama yana mai ba da umarnin kowa ya tsaya. Ai kuwa nan take kowa ya tsaya. Dakaru suka sako daga kan giwayensu. Dama fursunonin da aka kamo an ɗaure ƙafafunsu da hannayensu da sarƙoƙi. Babu yadda ɗayansu zai iya guduwa, kuma a cikin wani ƙaton keji aka ɗora su wanda aka yi masa tayoyi na ƙarfe guda 120 a ƙasansa. Giwaye ne suke jan wannan keji ana tafiya da shi. Ko da sarki ya lura da cewa wannan fursunoni da aka kamo sun galabaita ainun, kuma yunwa da ƙishirwa sun addabe su, Sai ya bushe da dariyar mugunta. Nan take ya dubi wani badakare wanda shine sarkin yaƙinsa, ana kiransa Garbusa, yana mai cewa da shi, "A buɗe waɗannan fursunoni a kai su bakin waccan ƙoramar su sha ruwa, kuma a ba su abinci su ci, domin ba na so ɗaya daga cikinsu ya mutu saboda aikin da nake son su yi mini nan gaba." Nan take Garbusa ya ba da umarni aka buɗe wannan ƙaton keji, aka riƙa fito da waɗannan fursunonin ciki, waɗanda dukkaninsu mutane ne, matasa da tsofaffi, sai kuma ƙananan yara. Duk wanda ka kalla a cikinsu sai ka ga yana zubar da hawaye saboda tunanin danginsa da yaransa. Nan dai aka tusa ƙeyarsu izuwa bakin wannan ƙorama, wanda duk ya gardama sai a zabga masa wata ƙatuwar bulala mai fasa fatar jiki. Don haka bisa dole suka bi umarni. Daga cikin waɗannan fursunoni akwai iyayensu jarumi Humairu da kuma 'yan matansu guda bakwai waɗanda za su aura. Waɗannan 'yan mata bakwai duk sun kasance kyawawan gaske, amma ɗaya daga cikinsu ta fita zaka domin duk ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Ana kiranta da suna Laila. Laila ita ce budurwar Humairu, mai biye mata a kyau kuwa ita ce Hulaiza. Ita ma kuma budurwar Haslar ce. Ai koyaushe waɗannan 'yan mata bakwai suna tare da juna ba sa rabuwa, kamar yadda samarinsu suka kasance su ma ƙawayen juna ne tun ƙuruciya. Lokacin da aka kai su Laila bakin ƙorama, sai suka jeru su bakwan suka tsuguna suna shan ruwan. A wannan lokaci ne Hulaiza ta dubi Laila a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla, tana mai cewa, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa ina cikin tsananin fargaba da tashin hankali, domin ina ji a jikina cewa waɗannan dakaru uku da aka tura su koma can ƙauyenmu lallai sun sadu da masoyanmu, kuma na san sun kashe su. Saboda haka ni yanzu ban ga amfanin rayuwata ba muddin babu masoyina Haslar. Abin da na yanke hukunci shine zan faɗa ƙarƙashin wannan ƙorama na kashe kaina." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hulaiza ta yunƙura za ta yi nutso izuwa cikin ƙoramar. Carab sai Laila ta riƙe ta tana mai cewa, "Saboda me zaki halaka kanki alhalin baki da tabbacin cewa masoyinki ya mutu? Ki tuna cewa dakarun da aka tura su kashe su har yanzu fa ba su dawo ba. Babu mamaki masoyanmu ne suka samu nasara a kansu. Ni na sani cewa masoyanmu mazaje ne domin sun cika jaruman gaske, ko da kuwa za su mutu sai sun yi mummunar barna. Ni ina ji a jikina cewar har yanzu masoyina Humairu yana nan a raye, kuma komai rintsi da tsanani sai ya biyo sau ya cece mu, ni da mahaifiyarsa. Saboda me ke Hulaiza ba kya jin wannan abu da nake ji?" Ko da jin wannan batu sai jikin Hulaiza ya yi sanyi, ta fasa ƙoƙarin halaka kanta. Laila ta dubi dukkan 'yan matan nan ta ƙara da cewa, "Abin da nake so da ku shine mu saurara zuwa wani lokaci tukunna domin mu tabbatar da halin da masoyanmu ke ciki. Idan har mun tabbatar da cewa suna nan a raye ba su mutu ba, to mu ma za mu yi ƙoƙari mu gudu." Cikin firgici Hulaiza ta dubi Laila ta ƙara da cewa, "Ta yaya kike zaton za mu iya guduwa daga hannun waɗannan samudawan? Ta yaya za mu iya ƙwace wannan sarƙa da ke ɗaure da hannayenmu da ƙafafuwanmu?" Kafin Hulaiza ta gama rufe bakinta, tuni an gabuza mata naushi a fuska. Take ta kife a cikin ƙoramar, jini na zuba daga hancinta da bakinta. Cikin sauri Laila ta ɗago ta sama, ba wani ba ne ya laushi Hulaiza face Sarki Labarusa. Fuskarsa a murtuke ya dubi Hulaiza, sannan ya dubi Laila a fusace yana mai cewa, "Na fahimci cewa ku ne masu hikima da basira a cikin dukkanin fursunonin nan, kuma kuna yunƙurin guduwa. To ku sani cewa duk wanda ta yi yunƙurin guduwa a cikinku sai na yi mata mugun wulaƙanci, sannan na yi mata kisan gilla." Ko da gama faɗin hakan, Sarki Labarusa ya miƙe tsaye har ya juya zai tafi, sai ya sake waigowa ya dube su gaba ɗaya ya ƙara da cewa, "Na ji kuna mafarkin cewa Masoyanku suna nan har yanzu a raye, ina tabbatar muku da cewa ɗayansu baya numfashi a doron ƙasa. Za mu tsaya a nan miya da zango domin mu jira dawowar dakarun uku da na tura su su kashe masoyan naku, domin ku ga kawunansu da idanunku. Carab sai Laila ta tari numfashin Sarki Labarusa ba tare da jin tsoro ko fargabar komai ba, ta ƙara da cewa, na san ko suwaye masoyan namu, ina tabbatar maka da cewa mutuwarsu ba ƙaramin aiki ba ne. Idan kuwa har sun mutu, tabbas su ma yaran naka sai sun mutu. Ka yi nazari, yaran naka sun daɗe ba su dawo ba. Menene ya hana su dawowar? Ba komai ba ne face mutuwa. Ko da jin wannan batu sai Sarki Labarusa ya fusata aino, jikinsa ya kama tsuma, wani irin zazzafan gumi ya fara karyo masa. Gaba ɗaya fursunonin da ke wajen sai da suka firgita ainun. Kai, ba ma fursunonin ba, hatta sauran dakarun Sarki Labarusa sun tsorata, saboda sun san cewa duk sa'ad da Labarusa ya yi irin wannan fusata, wanda bai san hawa ba bare sauka, sai kashin kaji ya shafe shi. Ita kuwa Laila ko alamar razana babu a tare da ita. Kawai ma sai ta juyo ta fuskanci Sarki Labarusa, ta tsaya a gabansa tamkar ana ajiye kyanwa a gaban kura, ta ƙara da cewa, idan magana ta ta ɓata maka rai, ka kashe ni ka huce takaici, amma ka sani cewa duk ranar da masoyina ya arba da kai, sunan ka gawa. Sa'ad da Laila ta zo nan azancenta, sai kawai aka ji Sarki Labarusa ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Daga can sai ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa, yadda tsawonsa ya zo daidai da Laila, ya zama na cewa suna dabu da juna, har tana jin hucin numfashinsa tamkar gurnanin zaki. Ya ƙara da cewa, ke yarinya, ki sani cewa a cikin duniyar nan kaf babu wani mahaluki mai ƙarfin dantsan da ya iya yaƙi da ni inda ya kasance bil'adama. Ta yaya kike tsammanin cewa masoyinki zai iya yi mini wani abu? A rayuwata babu abin da na tsana sama da zama babu abokin gaba. Abin da zai hana ni na kashe ki yanzu shine ina son na kama masoyinki a hannuna, na yi masa kisan wulaƙanci da ƙarfin dantse a gaban idanunki. Laila ta yi murmushi, abin da ka faɗi daidai yake da mafarki, kuma mafarkin da ba zai taɓa tabbata. Kafin Laila ta gama rufe bakinta, tuni sarkin yaƙi Garbuza ya make ta ta faɗi ƙasa sumammiya. Kawai sai ya zare takobinsa zai datsa ta gida biyu. Carab sai Sarki Labarusa ya cafa hannunsa yana mai cewa da shi, saboda me kake son kashe ta? A kwashe su gaba ɗaya daga cikin ƙoramar nan, a mayar da su cikin keji, a ɗauke wannan mara kunyar, a kai ta cikin tantina, a ɗaure ta. Kai sarkin yaƙi, ka ɗebi dakaru 50, ku juya da baya ku je wannan gari da muka baro, ku ga abin da ya faru tun da muka tura mutanenmu su uku har yanzu ba su dawo ba. Sarkin yaƙi ya risina yana mai cewa, an gama ya shugabana. To masu sauraronmu, duka-duka anan za mu huta cikin wannan littafi na Dugun Zuma a cikin wannan shiri na Fagen Fama a tashar White Blood. Ga masu buƙatar turo da saƙon karta kwana, wato za ku iya neman mu akan wannan namba kamar haka: 09028244111, ko kuma ku rubuta saƙonku a ƙarƙashin wannan shiri na Fagen Fama. Sunana Adam Zanna Ɗiso, nake cewa ma'asalam.